Kumo. Kafin zuwansa muna gayyatan Alaramma Tanimu Abdulgafar daga Tumu ya zo ya karanta mana kuma ba cikin darajar aya guda biyu insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم واخشوا يوما لا يجزي والد عن ولده ولا مولود هو جاز عن والده شيئا. إن وعد الله حق فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور.
Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Radiyallahu ta'ala an sadati tabi'in wal ulama'il amilin wa li a'immatil arba'atil mujtahidin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Wa ba'du, assalamu alaikum jama'atul muslimin. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci da godiya ga Allah subhanahu wata'ala a kawacin muke yi ko da yaushe, Allah ya karɓa mana bayanan da duk muka ji daga bakunan waɗannan malamai. Farko muna addu'a wa wanda ya kafa wannan alheri a Sheku Ismail Idris bin Zakariya, Allah masa rahama, da shi da babban malamin sa na tauhidi da sauran malaman da suka ba da gudunmawar isar da wannan sako. Ɗazu wani ya faɗa, na manta waye ne, ya ce suna da yawa, an ce za a yi ta kirgawa to su ɗin kaɗai ya isa wa'azi a nan gundi, amma mun yi jimla ga baki ɗayansu, Allah gafarta musu. Jagoran tafiyar na ƙasa da ƙasa a Sheku Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya dawo da shi lafiya daga umra. Sa'annan wannan kwamiti mai albarka da malam ya tura su su shiga ta, akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce ka mori abubuwa biyar kafin biyar. Na farko, a mori rayuwa ana raye. Na biyu ya ce ka mori ƙuruciyarka lokacin da kake da ƙuruciyar da za ka yi ayyukan ibada yadda kake so, baka gaji ba, ba a gajiya. Allah ya ƙara wa Mus'ab bin Umair, matashin da manzo Allah ya tura shi Madina yana saurayi, ya ce je ka jagoranci al'umma akan wannan aiki. Ga As'ad bin Zarara, wanda lokacin yana Madina din yana jagorantar mutane kafin manzo Allah ya tura shi Mus'ab bin Umair. Mus'ab bin Umair dan gata ne, matashi dan wata hamshakiyar mai kuɗi Kunas, amma ya kama addini, ta ce to banda shi, ta ce banda ita, ba ruwansa da shi, ba ruwanta da shi. Don haka sai ya bar musulunci, ya ce ba zai bari ba. To kai ba ma uwarka ba ko ubanka, ko kana jiran a sayar a ya mutu ka ɗauki mota ko wane ne, kamar yadda malai fari ɗazu, ko wata barazana aka maka, shikenan sai ka ja baya, ka je ina, ka koma baya ka shiga rami, Allah ya kiyaye. To Mus'ab bin Umair ya ji yayi wannan jagoranci da ya taho da wata tawaga ya zo ziyarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya zubar da hawaye, ya ce waye wanda aka ce Mus'ab da tawaga mai girman gaske, don an yi ta muƙabala da shi iri-iri, baya jin tsoro, baya ja da bayan su buga da kafirin da yake ga yana da hujjoji da wasu dalilai ya murkushe shi. Sheikh Ismail Idris ba shi kadai ya ta wannan faman bane kafin ya samu masu taya shi, shi kadai. Amma Allah da ikonsa yanzu yau masu wannan ƙwazon ga waɗannan matasan bayan Allah, yanzu ba an ce sai gari ya waye ba, wallahi har gari ya waye din ba za a daina wannan bayanan ba, daga duk wanda ya tashi kuma sai kaji kamar ya fi wancan. Haka al'amarin yake. A albarkacin wannan kira din, to lokacin da ka samu dama kana ƙuruciya, Kai kuma ka je ka kama shaye-shaye, baka neman abin da zaka amfani kanka, baka neman abin da zaka taimaki iyayenka, baka neman abin da za a ce Allah ya albarka dan wane ne, sai dai kawai baka san ma maganan akwai ma mutuwa ba, baka san ma maganan rayuwar duniyar ma ta fi daɗi in kana lafiya ƙalau, kana da hankali cikakke, ta fi daɗi, balle kuma a tafi lahira da ita ko? To ana raye ana ƙuruciya, za a mori ƙuruciyar. Sai ce kuɗi, mai kuɗi lokacin da yake da kuɗi to ya mori dukiyar, kada ta ƙare ya komo ya zo ce to yanzu za a yi sallah, yanzu babu kuɗin, to ko tashi kada yake yin sallar. Waye ne ya malam Alaramma ko ɗazu ya mana wannan bayani ɗin? Lokacin da kake da dukiya kana tsakiyar moranta, kana jin ta tana da daɗi, in addini ya zo ka ce to wannan dukiyar ba ta kai addinin ba, ka ɗiba ka bayar, to sai ka ci gaba ka samu nasara kafin mutuwar ta zo ta same, ko kuma kafin kuɗin su ƙare su barka, ko kuma kai ba kana ganin su suna nan ba, kai ɗin ka ƙare ka bar dukiyar, ko ba haka ba ne? Na huɗu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka mori abun da yake na daman da ka samu, ka samu shugabanci a ofis, ko ka samu shugabanci a sarauta, ko ka samu shugabanci a dukkan wani matsayi da ake buri a nan duniya, to lokacin da ka same shi ka aiwatar da shi a haka. To wa'yansu in suka samu wannan damar, to sai ya manta da wa'yansu abokanansa na can farko wa'yanda masu ke ba shawarwari masu kyau, to ba ruwansa da su yanzu, sai samu sababbin mashawarta, sai a watsar da waɗancan, ba a neman shawarin su, yanzu sun yi isfiya. Me yasa yanzu ba su yan bani na iya sai zo su kewaye shi? To a nan ne ake aiwatar da miyagun abubuwan da ba su kenan ba, sai ya gama ya fita ana korafi akan waɗancan abubuwan, ba dama ya koma ya gyara, kuma ya bar gun, kaga ya bar dama ta kubuce. To dole ne a lura da wannan, lokacin da kake da dama to ka aiwatar da daman. Ba zan kama suna ba, an gina wani gini a bila da babu shi, wanda ya samu dama a addininsa ya shirya dabara kuma ya mori wannan damar ɗin, ya cusa wannan ginin aka yi shi domin cutar da addini. Allah ya kiyaye. To duk wanda yake nufin wannan addinin da sharri, Allah mayar masa sharrinsa a kansa. Amma musulmai kar ku samu dama ku sake, kamar yadda har yanzu daga cikin masu bayani wani yayi ko yanzu misali tulin ƙuri'ar ku da yawan ku, idan ba ku yi amfani da ƙuri'ar ba, kuka yi ce da muka yi zaɓen ma me aka mana haka, wani zaka je na faɗa sai ce shi sayarwa zai yi, ya ɗora ganye a kansa a ranar zaɓe, ya ce waya ba shi kuɗi, kuɗin kuma ƙila bai wuce na ran ya cinye su ba, nan ba shi. Kaga ya yi watsi da damarsa. In irinsa suka yi yawa, ya yaƙi wasu suka yi yawa, sai su kada ku, shikenan ku da kanku kuka kada kanku, kun samu dama ba ku yi amfani da wannan damar ba. To Allah ya sa mu yi amfani da damar da muka samu. Mus'ab bin Umair har ɗaure shi gyatumarsa ta sa an yi akan addini, ya bar shi, ya ce ba zai bari ba. Za a tafi hijiran farko zuwa Habasha, wani ya zo gurinsu sai ya ce wane ka kunce ni, na ji su Sayyidina Usman sun tafi da su wane da su wane, ya ce ka kunce ne, ya ce a ina tsoron kuna, ya ce kana tsoron da baka tsoron Allah, yanzu daure ne da aka yi din akan gaskiya ne, ya ce a, ya ce to ka kunce ni, ba abun da zai faru. Ita ba ta san me yake faruwa ba. Mus'ab bin Umair ya fita ya tafi abunsa, ta zo bata gan shi ba, bata ga wanda ya shigo wurinsa ba, ta ce to ba damuwa. Ya dawo daga hijiran farko, ta ce ba ruwan tafa da shi in bai bar addini ba, ya ce ba zai bari ba. To da bai bari ba bai samu nasara ba ne. Yanzu tarihin Mus'ab bin Umair in ka ɗauki Rijalu Haular Rasul shine na farko a gurin mai rubutun da ya fara rubuta, saboda sha'awan abubuwan da Mus'ab yana matashi. Matasan nan su suke kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kafin rasuwarsa, ina jin babu sama da shi a shekaru, sai dai ƙasa da shi, duka matasa ne. Yaya addinin ya zama? Saboda ba sa jin tunanin komai na burin duniya, ba abin da ya dame su. Yaya addini zai ci gaba dare da rana ko da yaushe shine damuwarsu. To mu ma mu zama haka. Allah ya kiyaye daga rawan kafa Ko kuma talalabuwa ta kwashi mutum don ɗan son wani abun duniya ya bar addinin, ya mutu kuma ba akan addinin ba, Allah ya kiyaye, ya je ya shiga wuta bayan ya yi aiki yana cewa ai mu ne da kaza kaza ai kaza, yanzu kuma ba baya ciki kenan. To Allah ya kiyaye faɗin irin wannan kalma da yake dare ya tsala. Matasa, muna muku addu'a, Allah ya taya ku, Allah ya ƙarfafe ku, Allah ya ba ku juriya da lafiyar yin wannan abubuwan. Ku ɗore ku yi ta yi har a zo ana addu'a, ko bayan ba mu nan mu ma a sa mu cikin addu'a ɗin. Saboda wani mawaƙin Hausa ya ce kai ga wani ɗan hotonsa ma da ya manna a jikin littafinsa, sai ya ce wannan dai shi ne hotona, za ku tuna ni watan wata rana har ku yi min addu'a bayana. Ya rufe da wannan labarin ɗin. Don Allah matasa, talalabuwar banza da wafi ɗan wani abun duniya ɗan kaɗan ya ruɗe ka, ka rusa addininka, ka rasa addininka, tafi lahira ba komai. Allah ya tsare mu. To jama'a, babu lokaci, wazuzzuka da ya mana su da yawa. Babban addu'ar mu, Allah ba mu ikon yin aiki da ɗabbaka abun da muka ji. Na biyun shine guda biyu su ne nasarar da wannan ƙungiyar ta samu. Mene guda biyun nan? Haƙuri da ɗa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, mun saurari wa'azin musulunci daga bakin shugaban na Akko Local Government. Muna fata Allah saka masa da alheri. Insha Allah mai wa'azi na gaba ko na ƙarshe a wannan zama na mai albarka insha Allah shine sakataren majalisar malamai na Gombe, na jihar Gombe, Ustaz Abubakar Muhammad Fuma, Mahmud Fuma, kuma wakilin shugaban malamai na jihar Gombe a wannan zango. Muna fata Allah lamata maka alheri. Kafin zuwan sa muna ga taron Abubakar Adamu Muhammad Adamu Muhammad Mangadu daga nan cikin garin Kumo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Alhamdulillah. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa alihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum. Muna roƙon Allah ya gafarta mana, ya gafarta magabatanmu, iyayenmu da kakanni da malamanmu na sunna, masu sin ƙungiyar Izala a Sheikh Ismail Idris, malamin sa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah ya gafarta musu. Shugabanninmu a can kololuwa, khalifan malam na farko, shugaban majalisar malamai na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda yanzu haka suna ƙasa mai tsarki don gabatar da ibada ta umra. Allah ya karɓi wannan aiki da sauran ayyuka. Muna roƙon Allah wayannan shugabannin namu duk Allah ya musu taimako, shige musu gaba. Shugaban majalisar malamai na jiha Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wannan ƙaramar hukuma da kwamitin wa'azin matasa na ƙasa ta kawo mana ziyara na alheri, da su 'yan kwamitin da makamantansu duka wayanda ake aiki tare domin taimakon addinin musulunci. Muna roƙon Allah ya taimake mu baki ɗaya, ya shige mana gaba. Ganin dare ya yi nisa, ya raba rabi. Gaskiya ba jima zan yi ba, kuma dama na san lokacin ma ba yawa. Watakila shi Malam Isa da aikinsa shine dinga dakatar da mutane, sai ana jin daɗin wa'azi sai kaga ya taso ya dakatar da mai wa'azin. To zan hutar da shi insha Allah, kafin ya tashi ma zan tsaya da kaina.
A lokacin da shi shugaban kwamitin matasa ɗin nan na ƙasa, Allah ya ƙara basira, Allah ya sa kayya mafi alheri, da yake wa'azi ya ambaci wani abun da ya shafi abun da zai faru gobe kiyama, har na ji hankali na tashi, na razana. To ba wani abun da yake tayar min da hankali game da abun da ya shafi tashin kiyaman nan kamar wani abu da Allah Ta'ala yake faɗi, har yana tambaya, yake magana game da wani kafiri, ya ce wai shin am lam yunabba
أم لم ينبأ بما في صحف موسى وإبراهيم الذي وفى ألا تزر وازرة وزر أخرى وأن ليس للإنسان إلا ما سعى.
Me yake ciki? Ka zauna Allah ramma, Allah ya saka da alheri. Allah Ta'ala ya ce shin wai ba a gaya masa abun da ke cikin littattafan Annabi Musa ba ne ya sa yake irin wannan hali na kafirci? Bai san abun da ke cikin littattafan Annabi Musa ba ne? Don yana gadara yana da dukiya, don yana gadara yana da ‘ya'ya, yana gadara yana da dangi. Kuma ba littattafan Annabi Musa kawai ba, hada Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim da ya cika dukkan umarnin da Allah ya bashi, dukkan ka'idan da Allah ya ɗora masa, babu ko ɗaya da ya tsallake, duk sai da ya cika su. Abin da Allah ya faɗi a cikin wancan littattafan shine Allah ya gaya Annabi Musa, ya gaya Annabi Ibrahim, ku gaya wa mutanenku. Sannan yanzu gashi ne a cikin Qur'ani, la taziru waziratun wizra ukra, wata rai mai ɗaukan kayan zunubin wata rai ba ta yi gobe kiyama. Ba yana gadara yana da yaya ba? To yayan wallahi suna kallon sa za ta tafi da shi wuta, ba za su taimake shi ba. Ba yana gadara yana da dukiya ba? To dukiyar ba abin da za ta masa gobe kiyama. Bari in ba mu wani misali, in na yi kuskure Allah ya gafarta mana baki ɗaya. Abin da Allah yake nufi da wannan magana, wato da mutum zai zo wato da zunubi, gashi a dankare da zunubi za a kai shi wuta, amma zunubi ƙwaya ɗaya ne kawai in aka ɗauke masa ita zai tafi aljanna. Sai ga wani daga cikin waɗanda yake gadara da su a cikin mutanen duniya wajen kusanci, ɗa yake, uba yake, mata take, aboki ne, ko ma waye ne wajen kusanci. Shi kuma da za a ɗora masa zunubi tiriliyan ba zai hana shi shiga aljanna ba. Sai ce wani ka taimake ni tun da baka da kayan nauyi da yawa, zunubin nan ƙwaya ɗaya ɗin nan ka ɗauke min shi mana nema in samu shiga aljanna. Wallahi bai ɗauke ba. Shi fa da an loda masa zunubi trillion ma ba zai hana shiga aljanna ba, amma ya ɗauke ƙwaya ɗayan nan wallahi bai yi. Ranar kiyama kenan, BSBS, ranar BSBS cikakke kenan, ba shi na ba sabo. Sa'an nan wa an laisa lil insani illa ma sa'a, mutum ba zai samu sakamakon kowane aiki ba sai na abin da ya aikata. Nan ma abin da Allah Ta'ala yake so mu gane a wannan wajen, wallahu alam, da mutum zai zo lada ɗaya ne kawai ya hana shi shiga aljanna, sai ga wani daga cikin wayancan da aka ba da misalin su, kowaye shi wajen kusanci, ya da za a cire lada tiriliyan daga cikin ladaddakinsa ba zai hana shiga aljanna ba. Ya ce wane kaga sun ɗaɗɗaure ni, kaga suna ta walakanta ni, ana jana a ƙasa akan fuskata, ga mai bulala na yi, ga mai kulki na yi, mai guduma na yi, ka taimake ni ka bani lada ƙwaya ɗayan nan domin in samu shiga aljanna. Wallahi bai bayarwa. Don yan uwa musulmi, daga ƙarshe abin da zan jawo hankulanmu game da wannan abun ban tsoro, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an, aikin lada kada ka rena shi. Amma saboda jahilci sai ka ji wani yana cewa ba zan yi ba, shine kawai aikin lada. Ai aikin lada da yawa, wannan din ba zan yi ba. A ce kai ya guri kai, ya ce kai na ce muku ba zan yi ba, ai aikin lada na da yawa. To ka san wanne ne Allah ya karɓa? Ka san wanne ne ya fi burge Allah? Wani kuma sai ka ji ya ce kai ni na yi abin da zan iya yi, alhali Allah ya sani Abinda ake neman shi yayi din zai iya yi, amma wai yayi kaza yayi kaza sai yayi kaza yayi kaza ne, tunda yayi kaza yayi kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aikin da zai sama maka lada ƙwaya ɗaya, to kada ka rena shi. Allah ka karɓa mana ayyukanmu, ka gafarta mana, ka gafarta magabatanmu, matasanmu Allah ya ƙara musu albarka. Wa sallallahu wasallam ala Muhammadin wa alihi ajma'in, alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga bakin babanmu, sakataren malamai na wannan jiha ta mai albarka, Ustaz Abubakar Mahmud Fuma. Muna masa addu'a Allah saka masa da alheri, kuma shine wakilci majalisar shugabancin malamai jihar Gombe a wannan matsaya insha Allah. To insha Allah kafin mai addu'a ya zo ya addu'a, akwai sanarwa kamar haka. Wa'azin Litinin na Akko Local Government za a gabatar ne insha Allah a ƙofar shi sakataren malamai na jihar Gombe ranar Litinin Allah ya kai mu. Sannan kuma insha Allah shugaba da mu cewa kira Hafiz Ustaz Abdulsamad Hamza Abdulhamid Usman ya zo ya mana addu'a wannan matsaya, da fatan Allah ya sanya albarka da tasiri abin da muka ji bakin malamin baki ɗaya. Sannan kuma insha Allah irin wannan program da aka yi tun daga safe har zuwa yanzu, jirgin zai sauka insha Allah a garin Malam Sidi gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 9 za a fara program insha Allah a garin Malam Sidi, kuma su ma da dare za a musu wa'azi irin wannan in Allah ya yarda. Sahibu zina.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم زدنا علما نافعا.